Akwai tambayoyi da na shirya wa 'yan Kala Kato. Duk ɗan Kala Katon da ya kai ɗan Kala Kato yana so ya ansa su. Tambayoyin suna da yawa, tambayoyin guda 100 ne. Na san ba za mu iya karanta su a rana ɗaya ba, amma in Allah ya yarda, duk sanda na samu dama na hau minbari zan rinka tsakura muku goma goma in Allah ya yarda. Yau ma za mu tsakura muku koda guda 10 in lokaci ya bar mu. Ya zama tilka asharatun kamila. A'a. Ɗan Kala Kato ya ce ba za a yi aiki da hadisi ba. Ya ce hadisan Annabi duk ƙarya ne. Duk su Buhari, su Muslim, su Tirmidhi, su Ibn Majah da Sa'i, wanda duniya take bautawa Allah tana amfani da su shekaru aru-aru, sama da shekara 1000, wasu daga cikin littattafan ana amfani da su. Bayin Allah na bautar Allah cikin ilimi. Wai sai lokaci ɗaya kawai shikenan a zo a samu wani ba malami ba, wai ya zo ya ce duk wannan abun shirme ne, ruɗu ne, ba za a yi amfani da hadisan Annabi ba, Ƙur'ani kaɗai za a riƙe. Ya rinka jawo ayoyi da suke nuna muhimmancin riƙe Alƙur'ani mai girma. To ai wannan ba mu yi saɓani da kai cewa wajibi duk musulmi ya riƙe Ƙur'ani ba. Akwai inda muka taɓa saɓani muka ce kar a riƙe Ƙur'ani? A masadirut tashri'a a musulunci, menene masdar na musulunci na farko? Shine Alƙur'ani mai girma. Ai mu muka kira a riƙe Alƙur'ani mai girma, kuma muka ce Ƙur'ani shine littafi na shari'a da za a bauta wa Allah madaukin sarki da shi. To amma Ƙur'anin karan kansa ya gaya mana cewa Annabi aka turo wa Ƙur'anin, kuma aka umurci annabin da yawa al'ummar duniya bayanin Ƙur'ani. Da Allah bai da buƙatar turo annabi, in dai Ƙur'anin kawai ake so mu riƙe, sai Allah ya sa mala'iku su buga kwafi-kwafi na Ƙur'ani a ruwansu daga sama. Allah ya ce kowa ya sungumi guda ɗaya ya je ya karanta ya bauta wa Allah. Amma Allah bai haka ba. Sai Allah maɗaukin sarki ya turo wa? Ya turo annabi. Annabin domin ya zo ya jagoranci al'umma. Kuma Allah ya tilasta wa al'umma su yi koyi da annabin. Me ake nufi su yi koyi da annabin? Duk abin da annabin ya yi, su yi koyi da shi cikin abin da ya karantar da su. Su yi koyi da shi a wajen sallarsu, su yi koyi da shi a wajen azuminsu, su yi koyi da shi a wajen aurensu, su yi koyi da shi a wajen zakkarsu, su yi koyi da shi a wajen sa rigarsu, su yi koyi da shi a wajen tafiyarsu, su yi koyi da shi a wajen mu'amalarsu, su yi koyi da shi a... To wai duk wannan rubutu da aka yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda za a yi koyi da shi, duk wannan aikin banza ne. Annabi bai da ta cewa. Annabi tun da ya zo duniya bai taɓa fassara wa sama ko 15 yana fassara ta, yana bayani a kanta. Shi yana da hurumin ya muku bayanin menene ayar take nufi, amma annabi bai da hurumin da zai yi bayanin me ayar take nufi. Wannan Kala Kato ya taɓa kira na a waya, ya ce, "Malam, kuna zalunta mu, ba ku mana adalci." Na ce, "Me rashin adalci?" Ya ce, "Kuna ce mana 'yan Kala Kato, mu ba sunan mu 'yan Kala Kato ba." Na ce, "A tambaya za ka yi, me yasa muke ce muku 'yan Kala Kato?" To ana gafarta malam, me yasa kuke ce mana 'yan Kala Kato? Sai na ce, "To bari in tambaye ka," wanda ita ce tambayar farko da zan yi wa 'yan Kala Kato. Shugaba ya yi wannan tambayar kwanaki suka fusata suka rinka zagi. Na ɗauka in suka gama zagin za su ansa tambaya. Amma sai aka gama zagin, aka zagi uban shugaba, aka faɗi wane ne ya je ya koya musu sallah, ana muzure, ana zara ido, duk kuma aka gama kuma aka kasa ansa tambaya. Mecece tambaya? Ɗan Kala Kato, ka ce aiki da Ƙur'ani, ba za a aiki da hadisi ba. Muna so mu tambaye ka, sallar asuba raka'a nawa kake yi? Raka'a biyu kake yi da musulman duniya suke yi? In raka'a biyu kake yi da musulman duniya suke yi, to nuna mana inda aka ce a sallar asuba raka'a biyu a Ƙur'ani. Idan ba raka'a biyu kake yi ba, to ka gaya mana raka'a nawa kake kuma ina ka samu su.
Sallar azhar raka'a nawa kake yi? Raka'a huɗu kake yi da musulman duniya suke yi? Idan raka'a huɗu kake yi, to gwada mana inda kaga aka ce a sallar azhar raka'a huɗu a Qur'ani. Idan babu kuma, to gaya mana kai raka'a nawa kake yi? In ba huɗu kake yi ba, faɗa mana nawa kake kuma ina kaga nawa. La'asar raka'a nawa kake? Magariba raka'a nawa kake yi? Isha raka'a nawa kake yi? Kai mana bayani, ka faɗi adadin raka'o'in da kake yi. In ka faɗa, ka nuna mana su a Ƙur'ani. Idan ka nuna mana inda suke Alƙur'ani, na muku alƙawari daga ranar zan shiga Kala Kato. Wani bawan Allah ya ce ni ma zan bi ka. Kuma za ku bi? Duk wanda ya shirya zai bi ya ce Allahu Akbar. To ƴan Kala Kato, ga kasuwa ta buɗe. Nuna mana a Ƙur'ani. Shi yasa suka zama daban-daban. Akwai masu yin rakawoyin da muke yi, akwai waɗanda ba rakawoyin da muke suke yi ba, su ma suka rarraba saboda da ka ake kuma kowa kansa daban ne. Da na tambayi waɗannan ƙala ƙadan, sai shi a Ƙur'ani muka gani. Na ce a Ƙur'ani ya gani? Ya ce eh. Na ce karanto mun ayar. Sai ya ja aya, alhamdulillahi fadiris samawati wal ardi.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى. رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء.
Yayi dan gari.
إن الله على كل شيء قدير.
Dan Kala Kato sai ya ja wannan ayar. Na ce to na ji, fasara. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Na ce daidai ne. Fadirin samawati wal ardi, wanda ya kago halittar sama da ƙasa. Nace daidai ka fassara. Ja'ilil mala'ikati, wanda ya sanya mala'iku rusulan suka zama manzanni, ana turo su wajen annabawa. Nace a'a, wannan ana turo su wajen annabawa kuma ƙarin bayanin ka ne, babu a cikin ayar. To a cire wannan. Nace to a cire. Mala'ikun nan uli ajnihatin, suna da fikafikai. Nace daidai ka fassara. Masna, akwai mala'ika mai fifike biyu. Nace daidai ne. Yace to sallar asuba kenan, fifike biyu.
A gaya musu gaskiya.
Wasu lasa, akwai mala'ika mai fiffike uku. Yace to sallar magariba kenan. Raka'a ta nawa ne? Nace raka'a uku. Yace to kaga ta fito. Waruba'a, akwai masu fiffike hurhudu. Yace to azhar da la'asar da isha su da fiffike hurhudu kenan. Sai nace to dakata. Ayar abin da tace Allah yana turo mala'iku a matsayin manzanni. Mala'ika akwai mai fiffike biyu. Sai ka ce fiffike biyu nan sallar asuba ake nufi. Nace wannan kaga fassara kace kai. Wa ya fassara maka haka? Yace malami na ya fassara mu. Nace to nan inda kace ukun nan sallar magariba, ba aya ce ta faɗa ba, fassara ce. Wa ya fassara maka? Yace malamin shi. Nace inda nan huɗu kace ana nufin azhar da la'asar da isha, ba aya ce ta faɗa ba, fassara ce. Wa ya fassara maka? Yace malamin shi. Nace to da ka bar fassara Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ka riƙe fassarar malamin ka wani ƙato, shi yasa muka ce maka dan Kala Kato. Da Allah mun zalunce shi, mun musu rashin adalci. Kuna cewa mun raɗa muku suna, ba malamin da muku raɗa wa suna ba. Akwai sarkin daba ne ko shugaban daba? Uban daba. Akwai maji daɗin uban daba, akwai gizo sarkin ƙarya, akwai a mu da muka ce muku yan Kala Kato, abin da muke nufi ga fassarar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai kuka bar fassarar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Sai kuka ɗauko fassarar wani ƙato kuka riƙe, to shi ya mai da ku ƴan Kala Kato. Ayar tana magana akan mala'iku da fikafikansu, sai kuka fassara ta akan sallah. Me alaƙar mala'ika da fiffiken shi da sallah? To sai aka sake samu wani ɗan ƙala ƙaton, sai ce shi ya samu hujja. Aya Qur'ani Allah ya ce ku tsaye da sallah sau 17. To sallolin nan kuma in kuka lura, asuba raka'a biyu, magariba uku biyar, la'asar huɗu, azahar huɗu, isha huɗu, huɗu sa uku 12, 12 ga biyar 17. To da wannan ayoyi da suka ce a tsaye da sallah, a tsaye da sallah sau 17, to da shi muka gano cewa raka'o'i 17 ne. To mu ɗauka ma da shi kuka gano raka'o'i 17 ne. An ce a tsaye da sallah sau nawa? Wanda ƙarya kuke, ba sau 17 aka ce a tsaye da sallah ba. Sallan na jadalan mun ma yadda sau 17 ne. To ya ake kuka raba kuka sa biyu da safe, kuka raba kuka ce huɗu da azahar, huɗu, uku da isha, huɗu, biyun da safen a bayyane, azahar a ɓoye, la'asar a ɓoye, magariba biyu a ɓoye, ɗaya a bayyane, isha biyu a bayyane, magariba biyu a bayyane, ɗaya a ɓoye, isha biyu a ɓoye, biyu a bayyane. To shi ina kuka samo shi wannan rabe-raben da kuka raba 17 ɗin nan zuwa wannan kaso-kason da aka yi? Wani ƙato ne wannan aikin? Tunda dai ba za ku yi aiki da hadisi ba. Ƙato ya shigo ko bai shigo ba? Ƙala Ƙato. Na ce kai ƙaddara ma mun yadda ma da rarrabar da kuka yi, kuma ayan ta ce 17 ɗin ne, kuma rakawoyin 17 ne. To ai yawanci duka ayoyin da suka yi magana akan sallah tare da zakka suke faɗa. Ala ramma. Wa ma umiru illa li abudullah.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Yace wa aqimu salata wa atu zakata warka'u.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Idan aka ce a tsaye da sallah, sai a ce a ba da me? Zakka. Tunda dai kuna yin raka'a 17 ne saboda an faɗa sau 17, to ita kuma zakka sau goma sha nawa kuke yi a shekara? Tunda tare suke. Tunda dai daga yadda ake gane raka'o'i shine sau kaza aka faɗa, to tare da zakka aka faɗe su. To ita kuma zakka sau goma sha nawa kuke yi a rana ɗaya? Sau goma sha nawa kuke yi a sati? Sau goma sha nawa kuke yi a wata? Sau goma sha nawa kuke a shekara? Ya wani ƙato ya zo ya raba ka da abin da Annabi Muhammad ɗan Kala Kato. Ga tambaya ta biyu. Wannan malamin naka, karanto min aya Qur'ani inda Allah ya ce ya fassara maka Qur'ani, ya maka bayanin Qur'ani. Kun gane me nake nufi? Shi wannan dai mai fuskar karuwan. An kankare gemu da sunan malamin wa'azi mai kaga fuskar mutum sai ka ce dan daudu, sai ka ce karuwa. An kankare, an kankare, an wai tambaya ta shine, waye bashi hurumin shi zai fassara muku Qur'ani da ya zo yake fassarawa? Waye bashi hurumin yayi muku bayanin Qur'ani da ya zo yake yin bayani? Ana rama, kawo mu aya Qur'ani inda Allah ya ce ya saukar ma dan Kala Kato Qur'ani dan yau jama'a bayani. Adala matsa daga ranka.
Bai isa ba ai. Bai isa ba, wane shi kan makalla.
Babu ayar. Da labarin tambaye ku, Annabi Muhammad, Allah ya ce ya sauka masa da Qur'ani dan ya mana bayani ko bai faɗa ba? Ana rama, ba ma mu sai da zakara. Je ka cikin Suratul Nahl, sai Allah ya ce wa anzalna
أنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya ce wa anzalna ilayka zikira, mun saukar maka da azzikir ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Menene azzikir? Menene zikirin da Allah ya saukar wa Annabi? Ba ku an samu ba. Duk kun yadda Qur'ani ne? Kun yadda aka ce wa anzalna ilayka zikira, mun saukar maka da azzikir ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun yarda da cewa Alqur'ani ne azzikirin? Kusa dan Kala Kato da taurin kai zai ce bai yadda ba sai ya gani a Qur'ani. To ana rama karanta musu inna nahnu nazzalna zikira.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce mu muka saukar maka da Alqur'ani mai girma, wa inna lahu lahafizun, ko mu za mu kare shi. Dan Kala Kato zai ce azzikir aka ce, shi Qur'ani littafi ne. A'a, baka yadda ba? To innal ladzina kafaru bizikri.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
La ya'tihi al-batil.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Allah ya ce innal ladzina kafaru bizikr, lalle waɗanda suka kafirce wa zikirin nan. Kamar an tambayi Allah, ya Allah, menene zikirin? Sai Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz, wani littafi ne gagaraba shi wannan zikirin. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi, banna ba ta zuwa masa ta gaba, wala min kalfihi, ba ta zuwa masa ta baya. Tanzilun, kuma saukakke ne, min hakimin hamidin, daga gwani wanda ake gode shine Allah madaukakin sarki. Aya ta nuna zikirin littafi ne ko bata faɗa ba? Tana yi wa ɗan Kala Kato ce shi hanzu bai da ba, yana so zikirin nan sai ya ji aya ƙarara ta ce Alƙur'ani ake yi nufi. To bari mu baka ƙarara a cikin Alƙur'ani mai girma. Ana rama.
Na'am.
Sad.
صاد. والقرآن ذي الذكر.
Ana rama, ba su ji ba, ƙara ba su aya.
صاد. والقرآن ذي الذكر.
Ana rama, akwai ɗan Kala Kato ta ce shi bai ji ba.
صاد. والقرآن ذي الذكر.
To yanzu bai yarda cewa zikirin nan Qur'ani ne? To Allah ya ce wa anzalna ilayka zikira, mun saukar maka da Alqur'ani ya kai Annabi Muhammad. Kama an tambayi Allah, me yasa ka saukar wa Annabi Qur'ani baka rarraba wa mutane Qur'anin ba? Kowa ya nazari ya gane. Sai Allah ya ce dalilin da yasa muka saukar maka da Qur'ani ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, litubayyana lin-nasi, domin kai wa mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin da aka sauka musu. Litubayyana, domin kai wa mutane bayanin me? Ma nuzila ilaihim, abin da aka sauka musu. Kenan yanzu muna da abubuwa guda biyu. Abu na farko shine ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar wa mutane. Menene abin da aka saukar wa mutane? Abu na biyu shine bayanu ma nuzila ilaihim, bayanin wannan Qur'anin da aka saukar. To menene bayanin wannan Qur'anin da aka saukar da aka ce Annabi yi? Menene bayani? Wa aka sa yayi bayani? To kai da ƙara ƙato ka ce baka yarda da bayanin da Annabi yi ba. Ka ce baka yarda ba ma Annabi ma bai yi bayani ba, saboda haka duk hadisan ƙarya ne. Allah kuma ya ce ya saukar mai da Qur'ani dan yayi wa mutane bayanin Qur'ani, ya musu bayanin mai Qur'ani ya kunsa, ya musu bayanin mai Qur'ani yake nufi. Amma kuma kai ka kafa kanka a wannan kujera ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanzu kai ne ke yi wa mutane bayanin abin da Qur'anin yake nufi, amma baka yarda da bayanin da Annabi yayi akan abin da Qur'anin yake nufi ba. Wai dan Kala Kato kuma kana jira har sai wani ya zo ya ce ma kai arne ne, original not photostat copy.
Abin da kake jira kenan? Ya ku bayin Allah, dole kai imani da Qur'ani kuma kai imani da bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi akan Qur'anin, mai Qur'ani yake nufi, wanda shine hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Kala Kato sai karanto hadisi, ya ce to kun ci hadisi yana fassara Qur'ani, ga hadisi na samo, wace aya to shi hadisi yake fassarawa? Saurara ka ji dan Kala Kato. Hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyoyi da dama suke baiwa Qur'ani gudunmuwa. Hanya ta farko, Alƙur'ani mai girma zai zo ya faɗi abu, amma abin ya zama na sahabbai ma'anarsa bata bayyana masu a fili ba, duk da su Larabawa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya fassara musu, ya musu bayanin me ayat take nufi. Ya za ku gane wannan? Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin.
الذين آمنوا ولم يلبسوا الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Suratul An'am. Allah ya ce waɗanda suka yi imani sannan ba su cuɗanya imanin su da zalunci ba, waɗannan suke da aminci, su ne shiryayyu. Da wannan aya ta sauka, sahabbai hankalinsu ya tashi, suka ce ya Rasulallah, wane ne a cikin mu bai taɓa yin zalunci ba? Hankalinsu ya tashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara musu, ya ce a'a, zaluncin da ake nufi a nan gurin shine shirka. Walam yalbisu imanahum bi zulmin, ay walam yalbisu imanahum bi shirkin. Sai annabi ya ce musu ai shi yasa Qur'ani mai girma ce inna shirka
إن الشرك لظلم عظيم.
Yace lalle shirka zalunci ne mai girma. To abin da ayar take nufi kenan. Yanzu nan hadisi ya zo ya fassara me? Ya fassara aya. Hanya ta biyu, Alƙur'ani zai faɗi magana a dunkule, sai hadisi ya zo sai ya yi ƙarin bayani akan ta, ya warware dunkulewar. Alhali Alƙur'ani mai girma ya faɗi maganar a me? A dunkule. Ko ya faɗi magana a sake, sai hadisi ya zo sai ya ƙayyade. Nan ma hadisi ya ba da gudunmuwa ko ya ba da gudunmuwa ba? Bari in ba ku misali. Qur'ani mai girma ya ce wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Allah ya ce wasariqu barawo namiji, wasariqatu da barauniya mace, faqadu aydiyahuma, ku datse hannayensu inji Allah. Ku yanke hannayensu. Menene hannu? Eh? Tun daga kafada har zuwa nan. Menene? Nan hannu ne, nan hannu ne, nan duk a jikin hannu ne, nan nan har zuwa kafada. To kenan barawa in ya sata sai ya sa takobi a datse mashi daga kafada. Sai sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce a da aka ce hannu ɗin nan ba ana nufin tun daga kafada ba ne, ana nufin daga wuyan hannu ne ake yankewa. Yanzu Qur'ani ya faɗi abun a sake, amma hadisi sai zo ne sai ya ƙayyade. Hadisi ya ba da gudunmuwa ko bai ba da gudunmuwa ba? Hadisi ya ba da gudunmuwa. Wani lokaci Alƙur'ani mai girma sai ya ce hurrimat alaikumul maitatu.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق.
Mu je gaba.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون.
Yayi nagari.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Yayi baka tsine.
فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Kai ku ce Allahu akbar. Aya ta ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin almaitatu, duk abin da ya mutu, mushe haramun ne a ci ko? Na labarin tambaye ku, in ka samu ta katuwar tarwada amma ta mutu, za ka ci ko ba za ka ci ba? Ba ku an samu ba. O musulmi nama ne, to sai ka kawo ma ayar da ta ce musulmi nama ne. Fara idan ta mutu za ka yi gasa kaka ka cinye ko ba za ka gasa ba? To ƙur'ani ya ce abin da ya mutu an haramta kada ku ci, amma kuma ka cinye mataccen kifi, ka cinye mataccen fara. Ina ka samu wannan? A hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uhillat lana maitatani, an halatta mana mushe guda biyu. Mushen kifi an yi mai an halatta, mushen fara an halatta. Yanzu ƙur'ani hadisi ya zo ya mana ƙarin bayani akan wannan da aka ce hurrimat alaikumul maitatu, ko bai ƙarin bayani ba? Dan labarin tambaye ku, hanta mecece? Jini ne. Kuna gasawa ku cinye ko baka gasawa ku cinye? A'a. Aya ta ce waddamu, jini ma an haramta muku. Ga hanta jini ne, amma kuma ka ɗan Kala Kato ka gashe ka cinye. Wane ne ya halatta maka? Hadisi ne ya ce wadamani, an halatta mun jini guda biyu. Hanta jini ce, suhe jini ne, amma an halatta maka ka gasa ka cinye, ka dafa ka cinye. A ina aka samu halaccin? A sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga wani ɗan ƙala ƙaton da kuka gani ya je kasuwa sayo kifi, kuma kifin ba mai rai ba, ku riƙe shi sai ya yi bayani. Ku ja masa aya hurrimat alaikumul maitatu. In ɗan Kala Kato ya je ya samo kilo na hanta zai dafa, ku riƙe shi ya ba ku hujja. A'a. Ta hanyoyi da dama Alƙur'ani mai girma sunna take taimaka mashi. Sannan sunna takan zo da hukuncin da ba a gan shi ma a cikin Ƙur'anin ba, amma duk hukuncin da sunna ta zo da shi, ko Ƙur'ani bai zo da shi ba, wannan hukuncin yana nan a cikin Alƙur'ani mai girma. Alƙur'anin ya yarda da shi. Alƙur'ani ya yi me? Ya yarda da shi. Wanda zai sa ɗan Kala Kato maka tambaya ta gaba. Ana ramma a Suratul Tauba Allah ce inna iddatash shuhuri inda Allahi.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Yayi.
فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Bayan haka.
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Dan Kala Kato, ga tambaya ta biyar. Allah ya ce inna iddata shuhuri, adadin watanni, inda Allahi, a wajen Allah. Shekara tana da watanni, to adadin wa'annan watannin a wajen wa? A wajen Allah, isna ashara shaharan, wata 12 ne. Fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, watanni a shekara wata nawa ne? 12. Ana rama, Qur'ani shine littafin Allah. A kuma cikin littafin Allah, Qur'ani ya ce akwai watannin nan guda 12 cikin littafin Allah. Menene littafin Allah? Kun yarda Alqur'ani ne littafin Allah? Duk wanda ya yarda Qur'ani ne littafin Allah ya ce Allahu Akbar. Allah ya ce to a cikin littafin sa, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah watanni guda 12 ne cikin littafin Allah. Ana ramma, karanto mun ayar da ta lissafa mana waɗannan watannin guda 12 cikin littafin Allah.
Akramakallah. Babu.
Wai a cikin Qur'ani ayar da ta lissafo su, Al-Muharram, Safar.
Sai dai a tambaye su.
To kai dan Kala Kato, kawo mun aya fi kitabillahi, cikin littafin Allah, da ta ƙirga mana watanni guda 12. Ga Qur'ani ya ce a cikin littafin Allah watanni guda nawa ne? Guda 12. Zo ka nuna mana su a cikin littafin Allah, cikin Qur'ani mai girma. In zaka kwantar da ɗan Kala Kato ka yanka shi da wuka, sai dai ka yanka shi, bai iya kawo. Saboda a cikin Qur'ani ba inda aka lissafa su. Amma kuma Allah ya ce suna nan a cikin me? Littafin Allah. Allah zai ƙarya? Kenan ina aka samo wayannan watannin guda 12? A sunna, a hadisi ne aka san waɗannan watannin guda nawa? Guda 12. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Arfa, annabi ne ya faɗa, a hadisi aka samu. Amma sai Allah ya ce a cikin littafin sa ne, tunda annabin sa ne ya faɗa a hadisi, to maganar cikin littafin shi take. Kenan idan annabi ya faɗi magana, dole ka yadda wannan magana ta Allah ce, ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da ra'ayin shi ba. Saboda annabi bai faɗi ra'ayin shi. Duk abin da ya faɗa ina zai samu? Ai ba wa ma yantiqu anil hawa.
ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, annabi bai furuci da son zuciya. In huwa, duk abin da kaji annabi ya furta, to wahayi yuha, wahayi ne Allah ya mashi. Wai wani dan Kala Kato da zai fassara ayar wa ma yantiqu anil hawa, baya magana da son zuciya, sai ce in huwa, duk abin da ka gani a cikin Qur'ani, to wanda a cikin Qur'ani ina ka samu ta? Babu ita a cikin aya. Shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk abin da manzon Allah ya faɗa a addini, Allah ne ya sanar da shi. Wa ya sanar da shi? Allah ne ya sanar da shi. Shi yasa ya faɗa. Kai dan Kala Kato, wa ya sanar da kai? Dan Kala Kato, ga tambaya ta shida. Ana rama. Ma qadatu min linatin aw taraktumuha qa'imat.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Allah ya ce ma qadatu min linatin, babu wata bishiyar dabino wacce kuka sare ta, annabi kai da sahabbanka, aw taraktumuha, ko kuka bata, qa'imatan ala usuliha, tana tsaye akan tushenta, fa bi iznillahi, to da izinin Allah ne kuka yi wannan.
Bayan an ci Yahudawa da yaƙi, Annabi ya gwada wa sahabbai wasu bishiyoyin dabino suka sare, wasu bishiyoyin dabino ya ce ku bar su, kada ku sare. Allah ya ce da wanda kuka saren da wanda kuka bari ba ku sare ba, duka da izinin Allah ne. Ana rama karanto mun aya inda Allah ya ba da wannan izinin a Qur'ani mai girma. Inda Allah ya ce ya ku sahabbai, ku sare bishiyar da kuka ga dama, ku boce kuka ba da. A ta Allah ya ce da izinin shi ne. Tunda ya ce da izinin shi ne, dole mu ga magana a cikin Qur'ani, tunda ya ce shi ya ba da izini. Dan Kala Kato da kace baka yarda da hadisi ba. Daga sanda Annabi ya ce ku sare wa'annan bishiyoyin, ku bar wa'annan bishiyoyin, bai faɗa ba sai da Allah ya mashi izini. Ko ka ga magana a Qur'ani ko ba ga magana a Qur'ani ba, da izinin Allah madaukakin sarki aka aikata. Dan Kala Kato. Da izinin wa aka aikata? Da izinin Allah aka aikata. Kai, Annabi yayi gaskiya. Ya ce nan gaba za ka zo ka samu wani mutum ya babbaje akan karaga. Wallahi da ka kalli wannan mutum sai kai ba sai an ce maka shi ne ba. Yana cewa kar ku yadda ku yi aiki da hadisi, halal abin da muka gani a Qur'ani, abin da muka gani a Qur'ani ba kar mu yadda da shi. Dan Kala Kato. Dan Kala Kato sai ya ce abin da yasa ba zai yadda da hadisi ba, saboda Qur'ani mai girma ya ce fa bi ayi hadisin.
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Ya sake cewa fa bi ayi hadisin ba'da Allah.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟
Allah ya ce da wani hadisi bayan Qur'ani za ku yi imani? Fasar dan Kala Kato kenan. Saboda haka ba za a yi imani da hadisi ba. Da wani hadisi bayan Allah da ayoyinsa za ku yi imani? Dan Kala Kato ya ce ba za a yi aiki da hadisi ba. Da aka ce fa bi ayi hadisin nan, ana nufin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai dan Kala Kato, ka sha tafi ƙarfin cikin ka. To bari ni kuma karanta maka ayar da Allah ya ce duk wanda bai aiki da hadisi ba Allah zai magane shi. Tunda dai duk inda muka ga hadisi a Qur'ani, hadisin Annabi ake nufi. Allah ya ce fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Sai ce me?
وأملي لهم. إن كيدي متين.
Allah ya ce fazarni, ka barni da man yukazzibu bi hadha alhadith, wanda yake karyata wannan hadisi. Sanastadrijuhum, za mu musu daurin talala in ji Allah, sannan mun kama su min haisu la ya'lamuna, ta inda ba su sani ba. Sai da kara to ce a shi wannan ba hadisin Annabi ake nufi ba. Matsiyaci, to wancan ma ba hadisin Annabi ake nufi ba. Ko san dan bidiya sai ya jawo aya sai ta zame mashi matsala. In ba ku manta ba, yan dariƙa mun daɗe muna rikici da su. Yan dariƙa suka ce ai ba izala a Qur'ani, amma dariƙa akwai ta a Qur'ani. Muka ce ku rufa wa kanku asiri. Suka ce a Qur'ani tana nan a rubuce, suratul jinni. Muka ce suratul jinni, eh. Kafa ku je wajen kaza tone tone ta tono kanta musiba. Suka ce a su akwai sunan su a Qur'ani, mu ne ba sunan mu. Muka ce ina ayar? Suka ce wa Allah istaqamu ala dariqati.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Allah ya ce wa Allah istaqamu, da mutanen duniya za su tsayu ala dariqati, akan dariqa, la asqainahum ma daga daka, da mun sha da su ruwa mai yawa. Suka ce to ga dariqa ta zo, ku kawo mana ayar da ta ce wa Allah istaqamu ala izalati. Muka ce babu. Suka ce to muka ba Qur'ani. Muka ce oh, kenan da inda muka ga dariƙa ce a Qur'ani mai girma ana nufin dariƙa kuce? Eh, dariƙa mu ce, ku ina ta ku take? Muka ce to fa kar ku manta fa cewa kai wa Allah wisaqamu ala dariqati, ba ala dara'iqi ba, ala dariƙa guda ɗaya. To wace a ciki ne? Tijaniya ce ko Qadiriyya ko Hallutiya ko Naqashbandiya ko tunda dai dariƙa guda ɗaya aka ce. Oho, ko guda ɗaya ne ko dai da yawa ne, ai ga dai ɗariƙa ta hito, ko izala babu inda ta fito.
Muka ce mun ga ɗariƙa Qur'ani taku ce, to ku ina taku take? Tamu ce. Muka ce to mun ga fa inda Allah ya ce ɗariƙa jahannama za ta kai mutum a Qur'ani. Idan Allah ya faɗa? Muka ce Suratul Nisa'i, innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Ɗariƙar me?
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا.
Allah ba musulmi ba illa ɗariƙa.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا.
Allah ba illa ɗariƙa.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Muna jin wannan ayar illa ɗariƙa jahannama, suka ce a wannan ba ta mu bace, ba ta mu bace. Muka ce mun yadda ba taku bace, wacce ɗin ba taku bace. To tsautsayin da ya samu ɗan Kala Kato kenan. Ɗan Kala Kato, ga tambaya ta takwas. Ga tambaya ta takwas. Wa ɗan Kala Kato kan mataka in tana haila a ina kake kwana? Ɗan Kala Kato, mataka tana haila. Ɗaki ɗaya muke kwana. Ɗaki ɗaya? Kai ɗan Kala Kato. To gado ɗaya kuke kwana? Gado ɗaya mana. To menene a ciki? Tana haila kuma ku kwanta ɗaki ɗaya gado ɗaya? To ɗan Kala Kato, baka imani da Qur'ani ba. Ko dai ka dawo ka yarda da hadisi kai kwance ka ɗaki kan gado ɗaya, ko kuma ka koma hotel kaka kwana a gida, ko ka tafi ɗakin wani goro ka kwana. A yo ga aya Suratul Baqara, Qur'ani ya ce wa yasalunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض.
Yayi dan gari.
قل هو أذى. فاعتزلوا النساء في المحيض.
Yawa.
ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Fa iza tadahharna.
فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله.
Yawa.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Qur'ani ya ce wa yasalunaka anil mahid. Suna tambaye ka dangane da jinin haila. Allah ya ce kul, faɗa musu, huwa aza, kazanta ne inji Allah. Allah ya ce fa atazilun nisa, ku kaurace wa mataye, ku kaura, ku kaura, fa'ata fa'at, ku kaurace wa mata fil mahidi suna haila, wala taqrabuhunna, ko kusa da su kar ku zo inji Allah, hatta da hurna, sai sun yi tsarki. A'a, dan Kala Kato, an ce ka kaura, matsiyaci, amma kuma tana haila ka shige cikin ɗaki, ka haye kan gado. Dan matso, dan matso, dan matso. Tambaya ta tara. Dan Kala Kato, da Allah ban tambaye ka, in ka zo za ka yi sallah, idan kai ruku'u ya kake yi? O tasowa. To ni da na ga inda aka ce a ruku'u, ya Maryamu qunuti li rabbiki.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
To dan mun ji ruku'u ya fito, ruku'u ya yi me? Ya fito. To ana rama mun samu ruku'u. To amma dagowa daga ruku'u nan sai ka kawo mana aya da na dan Kala Kato ke dagowa. Kawo mana warfa Umar rafi'ina.
A tambaye su.
Duk ɗan Kala Katon da ya ruku'u, ka yi aiki da Ƙur'ani. Ɗan Kala Kato, kana ɗagowa daga ruku'u Da sunna kai aiki matsiyaci, kaka kuskura ka dago. Kar ka yadda ka dago. A'a, dan Kala Kato, tambaya ta 10. Dan Kala Kato zai ce to shikenan, ai da ba mu ankara ba ne, yanzu an faɗakar da mu, in mun yi ruku'u ba za mu dago ba, daga ruku'u sai mu tazarce mu je mu sujada mu ga yadda za a yi da mu. To nan ma babu matsala, na ga sujada a Qur'ani mai girma. An ce wasu jidi a waccan ayar. A wata ayar ma ya ce kalla la tudihu.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Yanzu an ce wasjud. Kai me? To dan Kala Kato mun samu sujada nan da kai ta bamu da rigima akan ta. To amma kar ka kuskura ka dago. Idan kai sujada kai shiru a sujada, kaka kuskura ka dago. Kai shiru kamar mushriki ya ci shiruwa ya sha ruwa. Dan Kala Kato kana dago kai to ka koma hadisi. Ka dawo sunna matsiyaci. Zo ka gwada mana inda aka ce a dago daga sujada a Qur'ani mai girma. Tambayoyi guda nawa? Tilka asharatu.
تلك عشرة كاملة.
O saura 10. Tambaya ta 11. Ana babba. Qutilal insanu ma akfarahu.
قتل الإنسان ما أكفره.
Min ayi shay'in.
من أي شيء خلقه.
Min nutfatin.
من نطفة خلقه فقدره.
Thumma sabila.
ثم السبيل يسره.
Thumma amatahu.
ثم أماته فأقبره.
Thumma idza sha'a.
ثم إذا شاء أنشره.
Kalla.
كلا لما يقض ما أمره.
Ita wannan tambayar ta 11 zan yi saki ne in buɗe kuma su 10 da za mu ji nan gaba. Shi yasa zan buɗe ta 11 daga nan tunda kun ci a shiga 10. Dare yayi ba za mu lissafo sauran ba, amma za ku ji 10 a wani wuri za mu hau mu turo muku su. Sai mun je da tambaya guda 100, muna so dan Kala Kato ya ansa kwana ɗaya a ciki. Kwara ɗaya in dan Kala Kato ya ansa zan koma Kala Kato. Allah ya ce qutilal insanu ma akfara. Allah yana magana akan dan Adam ya ce min ayi shay'in khalaqahu. Daga wani abu ne Allah ya halicci dan Adam? Min nutfatin. Allah ya halicce shi ne daga digon mani. Khalaqahu faqaddara, sannan Allah ya kaddara masa duk abin da zai faru a rayuwar shi. Bayan haka manzo Allah ya fassara mana me ake nufi da faqaddara. Yace inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithlu dhalik, thumma yakunu mudghatan mithlu dhalik, thumma yursalu ilayhi malak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Shine faqaddara. Summa sabila, sannan wannan yar hanyar matsatsiyar hanyar nan yassarahu, sai Allah ya sauƙaƙe masa kuma ya fito. To yanzu ya fito duniya, summa amatahu, a kwana tashi kuma sai Allah ya kashe dan adam ko? Fa aqbara, kuma sai ya mashi kabari. Kenan wa ke wa dan adam kabari idan ya mutu? Wanda ya halicce shi, ya fito da shi, ya raya shi, ya kashe shi, summa amatahu fa aqbarahu. Dan Kala Kato, idan ubanka ya mutu kakkai da kai masa kabari, kamar gawar Allah ya zo masa kabari. Domin yadda ake tona kabari abin ne sunna ce ta karantar. Sunna ce ta karantar. Wannan Kala Kato yana tsakiyar Kala Kato sai ubansa ya mutu. Ya zo wajen yan dariƙa, yan izala, ku zo ku taya ni binne babana, suka ce nuna mana aya Qur'ani yadda ake, sai mu je mu taya ka. Dan Kala Kato ba aya. Sai wuce wajen yan dariƙa. Eh, ɗan izala maƙiya Allah ne, maƙiya manzon Allah sun ƙi, ku zo ku taya ni, suka ce ba matsala, ai ka ce ba hadisi. Guda mana aya da ta faɗi yadda ake yin kabari sai mu yi wa babanka kabari. Kai dan Kala Kato hankali ya tashi.
Ya ce eh, malaminmu ya gaya mana cewa akwai wata aya a Qur'ani a suratul Ma'ida, fa ba'atha Allahu ghuraban.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
Qala ya waylata a'jaztu.
قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Da yayin Annabi Adam da ya kashe ɗaya, ya rasa yadda zai da gawar, fa ba'atha Allahu ghuraban, sai Allah ya turo hankaka. Yabhasu fil ardi, yana tono a ƙasa, li yuriyahu, domin ya nuna masa, kaifa yuwari sawata aki, ya zai suturta gawar ɗan uwansa. Muka ce an turo hankaka ya gwada masa, to gwada mana yadda hankakan ya gwada masa. Ita ayar bata faɗa ba, ko ta faɗa? Zo sai kai mana bayanin inda ka gani yadda ake binne mamaci da yadda ake tona kabari. Ai faɗan Kala Kato ya zagaya zagaya ga tsoho ya fara kumbura. Ai sai gashi yana guga, ya tuba na bar Kala Kato. Walau annahu fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Da ya Kala Kato zai musu
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Da Allah zai kara masa.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu mis.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Ku saurari tambaya guda 10 na biyu suna zuwa nan gaba da yardar Allah maɗaukaki. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.